Masu saurare, barkanmu da safiyar yau, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ga kanun labaran duniyar. Sojoji sun kama mayaƙan ISWAP sama da 900 a yankin tafkin Chadi. Malawi na neman taimako daga ƙasashen duniya sanadiyar guguwar da ta afkawa ƙasar. A yau Majalisar Dokokin Faransa ke shirin kaɗa ƙuri'ar amincewa da Emmanuel Macron na yin garan bawul da dokar fansho. Ta yanzu ga labaran bi da bi. Rundunar haɗin gwiwa ta sojojin ƙasashen yankin tafkin Chadi MNJTF ta ce dakaranta sashe na uku da na huɗu sun kama sama da mutane 900 da ake zargin 'yan uwa ne da ke aiki, wato aikin haɗin gwiwa da mayaƙan Boko Haram da kuma ISWAP. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan dai na kunshe ne a wata sanarwa da kakakin rundunar a birnin Injamena na ƙasar Chadi, wato Laftanal Kanal Kamaruddin Adegoke ya fitar. Adegoke ya ce faɗan da ƙungiyoyin 'yan ta'adda na Boko Haram da ISWAP ke yi da kuma matsin da rundunar da sauran har-haren bama-bamai daga dakarun gwamnati, musamman har-hare ta sama ne ya tilasta wa mayaƙan miƙa wuya. Ya bayyana cewa an ci gaba da kwashe ɗimbin jama'a daga dazukan Sambisa zuwa tafkin Chadi a cikin wata ɗaya da ya gabata. Kazalika sojojin runduna ta huɗu sun gudanar da sintiri na dare a Ngagam Jalori, inda suka ceto mata uku tare da 'ya'yansu huɗu da ke tserewa faɗan da ake yi tsakanin 'yan Boko Haram da ISWAP daga dajin Sambisa. Ya ce hakan ya biyo bayan kama wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ta'addar Boko Haram ne da ke samar da kayan aiki a lokacin da suke ƙoƙarin fita daga garin Monguno zuwa Tumbum domin mika makamai ga 'yan ta'addar.
Ministar kuɗin Najeriya Zainab Ahmad ta ce gwamnati za ta kawo ƙarshen biyan ragowar kuɗaɗen tallafin man fetur kafin ƙarewar wa'adin jagorancin shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a ranar 29 ga watan Mayun da ke tafi. Zainab ta bayyana haka ne yayin ziyarar da ta kai zuwa hedkwatar kafar yada labarai ta Muryar Najeriya da ke birnin Abuja. Gwamnatin Najeriya ta sanar da jinkirta lokacin gudanar da shirin kidayar jama'ar ƙasar da aka shirya yi a wannan wata na Maris zuwa watan Mayu mai zuwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Ministan yaɗa labarai na ƙasar Lai Muhammad ne ya sanar da hakan bayan wani taron majalisar ministoci a fadar shugaban ƙasa da aka gudanar. Muhammad ya danganta ɗage shirin da jinkirta zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da hukumar zaɓe ta yi, abin da ya janyo ɗage shirin hukumar ƙidayar. Ministan ya ce majalisar ministocin Najeriya ta amince da buƙatar hukumar na karɓar kuɗin da ya kai naira biliyan 2 da miliyan 800 domin sayan na'urorin zamanin da za a yi amfani da su wajen gudanar da aikin. Rahotanni sun ce za a gudanar da ƙidayar ce daga ranakun 3 zuwa 7 ga watan Mayu, kamar yadda aka baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara. Ƙidayar jama'a dai na ɗaya daga cikin ayyuka masu sarƙaƙiya a Najeriya saboda bambance-bambancen da ke tsakanin al'umma wanda ake zargi da aringizon jama'a duk lokacin gudanar da irin wannan ƙidaya. Rabon Najeriya da gudanar da ƙidayar jama'a tun shekarar 2006.
Ta gaida Rukayya Abba Kabara. Bayan kammala ziyarar aiki a ƙasar Habasha a yau Alhamis, ake kyautata zaton cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa jamhuriyar Nijar don ganawa da mahukuntan ƙasar tare da tattaunawa dangane da batutuwa da dama da suka shafi Amurka da Nijar. Batun tsaro da kuma ayyukan raya ƙasa na daga cikin muhimman batutuwa da Blinken zai tattauna da mahukuntan jamhuriyar Nijar. Yayin da bayanai ke cewa zai ziyarci ɗaya daga cikin sansanonin sojin Amurka da ke faɗa da ayyukan ta'addanci a ƙasar ta Nijar. Sojoji 1,300 daga ƙasashen Afirka 29 ne suka share tsawon makonni 2 suna atisayi da kuma sanin dabaru kan yadda za su yaƙi ayyukan ta'addanci. Ƙarƙashin wani tsarin bayar da horo da rundunar sojin Amurka a nahiyar Afirka, wato AFRICOM, ke shiryawa akai-akai. Janar Lassina Doumbia, babban kwamandan askarawan Ivory Coast, ya bayyana mahimmancin atisayen wanda ya gudanar a ƙasashen Ghana da Ivory Coast.
Deux avantages à l'organisation.
Wannan atisaye da ake kira Flintlock yana da amfani ta fuskoki biyu. Da farko, zai ba mu damar hanzarta ɗaukar mataki don murƙushe duk wata barazana ta ta'addanci. 'Yan ta'adda kusan a kowane lokaci suna da irin nasu dabaru. Saboda haka ya zama wajibi mu kasance a cikin shirin kota kwana domin tunkarar su. Mun koyi dabaru a game da musayar bayanai a tsakanin rundunonin sojin ƙasashenmu. Har ila yau, wannan atisaye da kuma horo ya kasance wata dama a gare mu domin fahimtar juna tsakanin sojojin ƙasashe a fagen daga.
A dunkule, Flintlock ta koyar da mu yadda za mu fahimci juna a duk lokacin da muka samu kanmu a ayyukan haɗin gwiwa ko kuma a ƙarƙashin wata rundunar haɗin gwiwa.
Dans le cadre de coalition ou d'opérations conjointes.
An kama tare da tsare wata fitacciyar mai amfani da shafukan sada zumunta a Mali bayan da ta caccaki gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma bayyana ta a matsayin wacce ta gaza, musamman a ɓangaren tsaro da kuma yadda ake samun hawa-hawar farashin kayayyaki a ƙasar. Kame Rokiya Doumbouya ta shaidawa AFP cewa an kama ta ne a ranar Litinin bayan wani shiri wato da ta yi kai tsaye a shafinta na TikTok. Masu shigar da kara na ƙasar sun ce an kama ta ne bisa zargin da ta aikata, wato na tunzura jama'a da daidai sauransu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shugaban Malawi Lazarus Chakwera ya buƙaci ƙasashen duniya su tallafa wa ƙasar wadda guguwar Freddy ta afkawa tare da haddasa asarar rayukan mutane sama da wato akalla 250. Kiran shugaban ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan ceto don taimakawa jama'ar da wannan iftila'in ya shafa. Benjani Nwosoya shine shugaban wata ƙungiya mai suna Malawi Land Rover Defender Club da ke taimakawa jama'a, ga kuma abin da ya shaidawa RFI.
We can't see our fellow colleague is suffering
Ba za mu iya rabuwa da 'yan uwanmu da muke ganin su cikin mawuyacin hali ba. Dole mu taimaka musu ta hanyar kwashe su zuwa yankunan da ibtila'in bai shafa ba. A Blantyre, muna da manyan tsaunuka akalla huɗu, kuma wannan ambaliya ta auku ne a tsaunin Soche, inda ta yi awon gaba da gine-gine da sauran dukiya mai tarin yawa. Sai da muka tantance hanyoyin da ba sa cikin barazana waɗanda muka yi amfani da su wajen fara ceto waɗanda suka rayu tare da tsugunar da su a wata makaranta. Yanzu ne kuma muke samun labarin cewa akwai wasu ƙarin mutanen da suka makale, kuma akwai buƙatar mu kai musu ɗaukin gaggawa. Wannan guguwa dai ta shafa kwanaki 4 kenan tana kaɗawa da ƙarfin tsiya, abin da ya sa muka rasa wutar lantarki. Kai lamarin dai babu daɗi a garin Blantyre.
Even in Blantyre, for 4 days we don't have electricity. Things are terrible. Things are terrible in Blantyre.
Yau Majalisar Dokokin Faransa ke shirin kada kuri'a don amincewa da yunkurin shugaba Emmanuel Macron na garan bawul ga dokar fansho, daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zangar kalubalantar wannan yunkuri da aka shafa watanni Faransa na wato Faransawa na bore a kai. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Tuna dai kwamitocin majalisar da aka kafa don bibiyar wannan doka suka bayyana amannarsu ga shirin na Emmanuel Macron da zai garan bawul ga dokar ritaya, ciki har da ƙara shekarun ritayar daga 62 zuwa 64, duk da ƙaƙƙarfar zanga-zangar da ƙasar ke gani tun bayan sanar da ƙudurin. Jiya Laraba aka cika mako na takwas ƙungiyoyin ƙwadago na gudanar da ƙarfar zanga-zanga a sassan Faransar, burin da ke gudana haɗe da yajin aikin sashen sufuri da dukkanin kamfanonin makamashi. Sai dai alamu na nuna dukkanin wannan buri ya gaza daƙile shirin na Macron bayan da majalisa ke shirin yi masa zaman ƙarshe a yau Alhamis. Ƙarƙashin wannan ƙuduri na shugaba Macron ya ɗage alfarmar da wasu ɗaiɗaikun 'yan fansho ke samu bayan ritaya. Cikin sabbin tsare-tsaren da ke kunshe da garan bawul ga dokar ta fansho akwai tsawaita wa'adin aikin mata fiye da takwarorinsu maza, yayin da yanayin tagomashin fanshon da matan za su samu zai yi ƙasa da akalla kashi 40 idan an kwatanta da na maza. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dai ta nuna cewa kashi 2 bisa 3 na al'ummar Faransa na kalubalantar wannan sabuwar doka.
Takun saƙa tsakanin ƙungiyar tsaro ta NATO da Rasha na ƙara bayyana bayan ɓacewar jirgi mara matuƙi wato mallakin Amurka a tekun Black Sea, sakamakon yin karo da wani jirgi yaƙin mallakin Rashar. Tun a Talatin da ta gabata ne Amurka ta zargi Rasha da kaɓo jirginta mai sanya ido cikin tekun Black Sea. To sai dai Rasha ta musanta zargin, inda take cewa wannan ne karan farko da haka ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu tun bayan mamayar da ta kai Ukraine a cikin watan Fabrairun da ta wato shekarar da ta gabata. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar kashe akalla mutane 14 da ke rayuwa a cikin tantuna sanadiyar girgizar ƙasar Turkiya da ta afkawa yankin da suke rayuwa. Lamarin da ke karawa shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan nauyi wajen kai ɗauki gabanin zaɓen da ke tafi. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 da ta afkawa yankin a cikin watan da ya gabata ta yi sanadiyar tilasta mutanen da wato da dama tsira da suka tsira neman mafaka a cikin tantuna da kwantenoni. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI.
Taken labarin wasanni muna tare da Kamis Sale.
To Zainab, barka da safiya.
Barka da zuwa.
To bari mu faro da tarayyar Najeriya inda